Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari.
Abubakar Shekau, shugaban ƙungiyar Boko Haram, ya samu tallafin Euro miliyan 5 daga wata ƙungiya mai zaman kanta, kamar yadda wasu kafafen yaɗa labarai ke ta yaɗawa. Ku biyo mu sannu a hankali zuwa cikin shirin namu na yau domin jin gaskiyan al'amari game da wannan labari da ake ta yaɗawa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu na yau muna ɗauke muku da gaskiyan al'amari game da labarin nan wanda ake ta yaɗawa na cewa shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau ya samu tallafin Euro miliyan 5 daga wata ƙungiya mai zaman kanta. Kamar yadda jaridar HumAngle ta ruwaito, rahotanni da ke yawo na cewa Abubakar Shekau ya samu tallafi daga wata ƙungiya duk bogi ne. Rahoton na bayyana cewa wata ƙungiya ta baiwa Abubakar Shekau tallafin Euro miliyan 5 wanda ya jawo tashin hankali a sansaninsa. Kuɗin ya sa ba a ganin Abubakar Shekau banda hadimansa na kusa da shi, don bai yadda a raba kuɗin ba. Kamar yadda jaridar HumAngle ta wallafa, ta kwatanta rahoton da ke yawo a yanar gizo a kan sashen Abubakar Shekau na Boko Haram duk boge ne. Rahotanni na bayyana cewa Shekau da mutanensa sun hargitse bayan wata ƙungiyar taimakon kai da kai ta ba su tallafin kuɗi har euro miliyan 5. Labarin ya yi iƙirarin cewa wata majiya ta rundunar soji ta ce idon Shekau ya rufe a yanzu don sai hadimansa na kusa ke iya samunsa. Tallafin kuɗin da suka samu yana neman hargitsa sansanin. Tun a baya Shekau ya saba samun tallafin kuɗi, amma bai taɓa kawo sauye-sauye a fannin ababen more rayuwa ba a sansaninsa. Kwamandojinsa ba su damu da cewa yana damfararsu ba ne. Idan akwai abin da muke so yanzu bai wuce a kama shi ba, don kada mayaƙansu su hallaka shi. Majiya daga rundunar sojan Najeriya ta bayyana kamar haka suka yi iƙirari. Amma kuma kamar yadda jaridar HumAngle ta bayyana, daraktan hulɗa da jami'ai na rundunar sojan Najeriya, Sagir Musa, ya ce bai san wannan labari ba, kuma ba shi da tabbacin iƙirarin cewa wata ƙungiya ta tallafawa Shekau da kuɗi. Jaridar ta HumAngle ta bayyana cewa ta duba inda aka dangana da samo wannan labari, babu labarin ko alamarsa. Haka zalika babu wata alama da ke nuna cewa ana barin wasu ƙungiyoyin taimakon kai da kai na aiki a yankin a yanzu. Wannan ya biyo bayan ganowa da aka yi cewa Shekau na samun tallafin kuɗi a baya daga wurarensu. Kamar yadda jaridar HumAngle ta gano, Abubakar Shekau baya dogara da tsarin shura. Rahotanni ya bayyana cewa Abubakar Shekau baya sassautawa ƙungiyoyin adawa, lamarin da ya sa sauran kwamandojinsa na Boko Haram ba su taɓa sukar ra'ayinsa ba. Alhamdulillahi, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu. Masoya duniyar fim, muna godiya da kasancewarku tare da mu, domin kasantuwarku tare da mu shine ƙwarin gwiwarmu. Kar ku manta, idan kana sabon zuwa ne a wannan channel namu, kar ka manta ka taɓa alaman subscribe, kana ka taɓa ƙararrawa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo.